Dal da an baki da wau, da'awa. Abin da ke nufi shine al-imalatu wa targhib, wa huwa an tumila shay'a ilayka bi sautin wa kalamin minka. Cewar wato shine ka janyo wani abu ko ka ɗaitar da wani abu zuwa gare ka da bayani ko kalmomi daga wajenka za su jawo hankalin zuwa ga wani abin da kake so. Wannan shine abin da ke cewa da'awa a dunkule. To amma ta kasu kaso guda biyu. A kashi na farko shi ne da'awa wacce yake ta keɓanci in musulmi za a yi wa wani ba musulmi ba kai, da ita ce asali, shi ne wato adda'awatu ila dukhul al-islam wal iman bima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa tasdiqihi fi ma akhbara wa ta'atihi fi ma amara an tariq al-hiwari wa iqamati al-hujaj li gharad at-tabligh wa isal ar-risala bil-lin war-rahmati wat ta'amul bi khuluqin hasan la bil ghilzati wal fadadati. Wannan shine da'awa, cewar kira zuwa ga shiga addinin musulunci da imani da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi, da gaskata cikin abin da ya ba labari, da kuma yi masa biyayya akan abin da ya ba umarni, ta hanyar tattaunawa da kafa hujjoji don isar da wannan saƙon ga wanda kake kira, kuma tattauna da hujjojin nan ta hanyar tausasawa da tausayi da mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a, ba da kausasawa da kuma takurawa ba. Wannan shine yadda ake kiran wanda ba musulmi zuwa ga addinin musulunci. Ka'ida kenan. Da ka bauta wannan, to kuma wani abu za ka yi daban, ko ma kore shi za ka yi, ko ka kira shi sai zama ka kore shi. Wannan shine tsarin da'awa zuwa ga addinin musulunci. Sai kuma in ka kalli karfa da za ta haɗa da wanda ba musulmi din ba, wato da wanda ke musulmi ne, shine za ka ce da'awa shine ad-da'watu ko hasun nasi ala fi'l al-khair wal huda wa tarki al-munkarat wa tahzir an-nasi min al-mukhalafat ash-shar'iyya ala hasb ma ja'a fil kitab was sunnati wa ma alayhi salafus salih. Wannan shine da'awa ga musulmi, shine ka kirawo shi, ka kwadaitar da shi zuwa ga aikata alkhairi da doruwa da rayuwa sakan shari'a, da kuma barin duk wani abu da yake munkari ne, da kuma wato barin duk abin da yake ya saba wa shari'a a gusa gwargwadon abin da littafin Allah Qur'ani da hadisan manzon sallallahu alaihi da shi, da kuma ayyukan magabata na ƙwarai. To wannan shine da'awa ga musulmi. To in mun kalli da'awa da wannan siga, to waye mai da'awa? Shi mai da'awa shine wanda yake musulmi, wanda ya sa kansa zai yi aiki na da'awa, ko kuma wanda hukuma ta naɗa shi a matsayin da'iya, don ana samun wannan, ko wasu al'umma suka ɗauki nauyin cewa ya je ci wanda wasu kuma kula da sha'anin rayuwarsa, duka ne ana samun wannan. To shi wannan mai wannan aikin wato zai yi ta ne ita da'awa ɗin a gwargwadon ilimin da yake da shi na addini da kuma gwargwadon fahimtarsa da addinin, a wannan zai yi da'awa ɗin. Shi ne annabi sallallahu alaihi ke cewa, kamar yadda yake hadisi na Abdullahi ibn Amr bin al-As, wanda yake wato a Imam Bukhari rawaito, yake cewa ballighu anni walau ayatan wa hadithu an bani isra'ila wala haraj wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To isar daga gare ni da Annabi sallallahu ko da aya ɗaya ce. Ashe kenan in ka san aya ɗaya, to alhakin isa da ita yake a kanka. In biyu ka sani, gwargwadon iliminka da gogewarka addini, to gwargwadon za ka isar da ita wannan da'awa ɗin. Kuma ku yi bayani game da banu Isra'il, babu wata damuwa, amma dai ku sani wanda yake yi mana ƙarya ya ce na ce ban ce ba, to ya tattali wurin zaman sa a wuta, Allah ya kashe mu. Kenan ana so in za ka isar da da'awa ɗin nan, ka isar da ita yadda manzon Allah sama ya zo da ita, yadda ya karanta da ita, yadda ya isar da ita ga wannan al'umma din. Wannan shine aikin da zaka yi, kuma za ka yi shi ne a gwargwadon iliminka, gwargwadon fahimtarka da addini. Ba za ka yi wato abin da yake baka sani ba, ba za ka je ka faɗa abin da baka sani ba. To da ko da kana da ilimi ta wannan da'awa, ba da buƙatar kuma kana da wata gogewa ta musamman za ka yi ta. Dan ba kowane malami ne zai iya da'awa irin wannan din ba. Da akwai fanni na karantarwa.
Shi sa za ga cewar galibi masu ta da'awa a gurare za ga ba tarin ilimi, ayoyi da hadisai da abin da ke buƙata, wato hikima yadda yake shi wanda yake za ka zai fahimci me kake so ka isa masa sakonin. Wannan shi saboda ta buƙatar gogewa da fahimta ta addini. Wannan ita ce wato a da'awa, kuma mai yinta ana kiransa adda'i ko adda'iya. Adda'i ko adda'iya sunan su kenan. Ana ce masa da'i, ana ce masa da'iya, wato ko su in suna da sai ce musu du'a, wato masu kira zuwa ga addinin Allah. To ita wannan da'awa tana da farala da ya kamata mu san kimarta da faralata kafin mu kutsa cikin abubuwan da za su baya. Daga cikin farar da'awa ɗin nan shine Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Fussilat aya 33, yana cewa: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waye ya iya magana ko ba wanda ya iya magana? Ai la ahada ahsanu qawlan, ba wanda ya iya zance da bayani da tattaunawa fiye da wannan da yake kira zuwa ga addinin Allah, wato bai da'awa kenan, kuma yayi aiki mai kyau, sannan ya ce ni musulmi ne. Ma'ana mai da'awa yana buƙatar wato al'amura guda uku. Na farko, ya zama cewa ya iya kalami, ya iya bayani, yana da zaƙar harshe, za a iya fahimtar sa. Kuma an salami rasul ila bisan qaumi yubayyin lahu, dan bai da ana buƙatar bayan harshen da zai bayani a fahimce shi. Na biyu, shi kansa ya zama yana da aiki, ina aiki da abin da yake kira gare shi, dan kare ya zama yana qaulin bila amali, yana ya san da'awar kuma yana aikata abin da yake kira zuwa gare shi. Sa'annan na uku, ya tabbata akan manufofi na addinin musulunci. To idan yayi wannan, to ya kafa tushen da'awa, kuma wato ana sa ran insha Allah da'awarsa za ta yi nasara, kuma wato za ta ba da fa'ida mai tarin yawa. Sannan daga cikin farala wannan aikin da'awa akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yanqusu ko la yunqasu zalika min ujurihim shay'an ko shay'un. Wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ismi mithla asami man tabi'ahu la yanqusu ko la yunqasu zalika min atharihim shay'an ko shay'un. Ya danganta irin karatun da kai, saboda ana a sai su muke Ummul madaris. Saboda haka wanda ya kira zuwa ga shari'a, ya kira wani ya ce zo ga shari'a, ga addini kai, ga shari'a ka bi, ka gyara kaza in musulmi ne, ka yi kaza ka bar kaza. To wanda yi wannan, to za a ba shi lada na kwatankwacin wanda adadin waɗanda suka karɓo wannan shari'a tasa, suka karɓo wannan kira nasa, ba tare da an rage musu komai ba. Haka kuma abin yake wanda ya kira zuwa ga ɓata, shi kuma to shi ma za a ba shi zunubai kwatankwacin adadin waɗanda suka amsa kiran wannan ɓata don da suka aike shi, ba tare da an rage musu komai ba. Saboda haka sai ka kiyaye ka zama da'iya khairin la da'iya sharri, wato ka zama kai mai kira ne zuwa ga alkhairi, ba mai kira zuwa ga sharri ba, dai ya zama ka samu tarin alkhairi wato a cikin mizanin ka na sana, ya zama ka tattara insha Allah ka shiga aljanna. Shi Allah mana mafuka. Wannan hadisi na sai Muslim, Abu Hurairah ya rawaito shi. Kenan Annabi alaihi salatu wasalam shi ne farkon kuma ban wanda ya fara kira zuwa ga addinin musulunci, kuma da awarsa kiransa ya tsori ne, ya tsaye ne ala ta'amul insani bir rahmati wal akhlaqil hasana wat tadarruji. Haka yake cewa yana kira ne zuwa ga wato halayya na tausayi na ɗan adantaka, wato rahama da jin kai da Allah ya wato isa a cikin mutum ya ji kai ga ɗan adam ɗan uwansa da ba sauran halittu. To ya gina da wasu akan wannan da kuma kyawawan ta'adu da tausayawa da kuma bi sannu sannu, bi tadarruj, wato mataki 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 mataki. Irin ga Annabi sallama ya fara dawa daga la ilaha illallah zuwa haka haka shekara 23. Ba rana ya ka zo a gida kace ku zo ku yi shi ba, a'a, Sallar ma sai wajen bayan shekara 11 da aka yi miraji aka zo da ita, ana ɗora mutane akan tarbiyyar musulunci. To haka ake da'awa. Ba yau ko mutum musulunta kan sai zama dan wani ƙaramin wali mai tashi a bayan kasa ba. A dole sai ka koya masa abubuwa mataki mataki. To haka Annabi sallama yayi wannan da'awa bisa umarni da Allah ya bashi, ya ce masa ud'u ila sabili rabbika bil mau'izati ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Cewar kai kira zuwa ga tafarkin ubangijin ka addinin musulunci bil hikima. Hikima ya danganta. Hikima a wajen wani ba ya ce hikima a wajen wani ba. Hanyar da za ka mutum ya fahimce ka a gwargwadon matsayinsa, jahili ne, mai ilimi ne, a mai kuɗi ne, talaka ne, mai mulki ne, wanda kowanne akwai hikima za ka masa wajen jansa, dan kowanne ɗabi'a sai wani take. To sai ka yi amfani da hikima. Sannan wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau, jan hankali, tsoratarwa da jan hankali, kwadaitarwa kenan da kuma firgitarwa, shine wa'azi. Sannan idan abin ya kama sai ka yi jayayya da wanda za ka kira shi, to ka yi jayayya da shi wato billati hiya ahsan, da kalmomi da bayanai masu kyau, babu hantara, babu zagi, babu kaza, a ka faɗa masa kalma wa inna aw iyyakum la ala hudan aw bi dhalmin. To dai wannan abu dai ko mu ko ku, lalle wani na kan shari'a, wani kuma yana kan bata mu bayani. Kaga wannan magana ce mai abin nan. Eh, mu ko ku, to lalle wani na kan bata ko na kan tawaki ne. Kaga baka ce kai akan bata kake ba. To haka ake buƙatar wato jayayya a da mai kyau. Wannan tana cikin suratul Isra. Sannan kuma cikin suratul Ali Imran Allah ya cewa da shi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda tausayawa da Allah ya wato tausayi da kake da shi, da Allah ya sa maka tausayi, kuma kai taushi ga al'umma wajen kiran zuwa ga addini, ka tausasa musu, shi sa suka dawo suka yi daga wannan addini din. Amma da ka zama kai mai kaushin hali ne, mai bushewa zuciya, sai ba mai sauraron ka. Kai ka je ka ba ne ku kaza kaza ku zo, kun ba haka kaza kaza ku zo ku musulunta, ai ba za ka kira wannan ba. Sai ka ja hankali. Ba za ka yi wanda kan gina kana masa hankali, kana cewa ka musulunta ko maka kaza kaza. Allah ya kan wannan ba sani ba su malam koko yake zuwa shi wa'azinsa da wuka yake makwaruci ne, shi wuka yake zuwa ko ka musulunta ko kaza kaza. Ai kaga ba ake addini ko ba ka ba. Sai mun samu wani lokacin kuma na samu wani ɗan hizba wata kalmar hukuma, wai an zo sun wuka ke zarewa ya ajiye sun mata da miji ko ke ni ko la ke ga da kukan nan. Ai kaga ba haka ake ba. Ya wani saboda ka zaro ka ajiye kana ɗan hizba kuma wai da shi aka gina sun gudu. Ba aka ne muka kira shi ne aka yi ɗan abubuwa aka gyara masa zama. Allah ya kyauta. Dan ba haka ake so ba. Mata da miji ai dan da ba so ake fi bayani, amma ka zo ka ajiye kan tebur ka ce ko ke da ko kuma in shi ne in ya fahimci da labi ni za a rata kai wallahi kaza kaza kan ba haka ba. Haka yake ce ai kaga ba haka ake ba. Shi kira zuwa ga addini ai yi sa ake da hikima da kuma tausayawa. In kai zama kai shi ba mai ba sauraron ka. Dan haka wannan shine abin da ce za mu yi bayani akan da'awa a dunkule. To sai mu ga cewa to ina za mu hara. Za mu yi bayani ne akan gudunmuwan da na baya suka bayar a taƙaice don mu ga me suka yi, me za mu dora a kai, mun kai su ko mu kai su ba, ko a za mu ga mu me ya kamata mu ne yanzu. To maimakon abin nan, to bari mu haɗa duka, mu ɗan taɓa nan, mu ɗan sai mu ɗan mata haka, dan ya zama domin su ma ɗin suna da haƙƙi mu faɗa alherin da suka yi, dan ya zama cewa an musu addu'a kuma an ga ina za a ɗora ko ina aka ɗora kai insha Allah. Na farko, Annabi alaihi salatu wasalam shi zo da wannan addini ya kira zuwa gare shi, kuma ya tura masu da'awa, kamar ya tura Mus'ab bin Umair, ya tura shi Madina, ya tura Mu'adh zai zuwa Yaman. Duk wannan harka ta da'awa har addini ma bai jira Laraba, kuma har ma ya zo da muka samu. Na biyu, a mu a nan ƙasar, wato Shehu Usman Dan Fodio ya yi da'awa da shi da jama'a sa, cewa jama'a sa. Kuma kamar da Malam Ibrahim Gwanda ya faɗa cikin tafin sa Tazyinul Waraqat, ya ce akalla ya shekara 40 yana yawo gari gari a lardin nan yana da'awa. Yace a ta a lardin Zamfara sai da shekara 4 kafin ya bar lardin. Ya karantar sai da ya zama cewa ana neman zan ƙara fatawa sa ne sama ya zo na guri ɗaya, amma yawo ya ta yi Da'i ne mutum yana yawo ne ba guri ɗaya ke zo, da ƙarshe ne ya zauna guri ɗaya, amma farkon sa shekara 40 yana yawon da'awa, ya shiga can, ya shiga can, shigar da musulunci, ya karantar da musulmi, ya shigar da arna cikin musulunci, haka ya ta yi. Saboda haka har aka kafa daular musulunci a wannan ƙasa, aka mutunci guda 12 a wannan ƙasa, ga sunan su ne ake cewa sarakunan arewa na musulunci. Wannan albarkacin wannan da'awa ɗin ne. To amma gaskiya da abubuwa suka yi nisa, wato musamman bayan da sarakunan suka sauka daga wasu suka sauka daga kansu da aka koma yaƙe yaƙe na tara ganima da abubuwa, aka sauka daga addini, to turawa suka samu damar su ƙwace mulki. Da suka zo kuma wa su da addini, su ɗan tasha ne, ɗan duniya ne, yan kuɗi suka zo kawai, ina samu kuɗi shikenan. To sai ya zama addini ba shi da gata, al'amura suka tabarbare, ya zama cewar zancen a da'awa ma bai taso ba. Saboda haka aka samu bayan Allah suka fara ya kamata a farfaro da wannan aikin shirka mana gudu. Daga ciki akwai wato Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya saka mu alheri, wato ya kai ziyara Ilori, sai wata ƙungiya da kafa Jama'atu Nasr Addinin Islam, ya ga aikin da suke na da'awa a wannan lokacin, ya ce ai wannan bai zai hana mu irin wannan a yardar da mu. Wannan waya farko ta kuma ka ce zuwan da yi ziyara Saudi Arabia da shi da marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi, shi ya tunani to ya kamata a zo ƙasar nan fa a farko da domin addini yana nema ya zama bako. Mutane maguzanci kullum ma mai al'umma yake yi, ga maguza da yawa, to su masu yi musu maguzanci din. Wannan yasa ya zo ya kafa ƙungiya ta da'awa, aka sa mata Jama'atu Nasrul Islam a shekara ta 1962. Kuma wanda suke jagorancin ƙungiyar su ne wato sarakuna ne da alƙalai da ministoci, da su ne suke jagorancin wanda su ake fita wa'azi, yana fita a sabar da ko lokacin hutu. Kuma a cikin bayani an ce ya ba da ƙarfin da ake akwai maguzawa da yawa ko jahilci yawa, kuma yana tafiya da wato da namuzu da ɗan bara soso da tarbi da buta. A zama wasu masan muzu ko shi ne turmin alawayo da kuma atamfa. Lokacin wancan atamfa ce muna rana waƙa ana ɗan bara soso ya garin ya hada su ya sakewa, shi ne zai a lokacin da shi kuma da na muzu ba sayan ka ake sai dai a ba da ladan wanki. To haka ake musu kira da wajen su ne tufa. In ka samu wata masa juma'a da birnin Kano na yankin 50s, za ka kowa fari fat, saboda shi ne tufa a lokacin wannan farin wanda ake da kafani da shi ba kala a ciki. To da su ke yawo, ga in namiji ne a bashi wannan yadi guda, a bashi wannan, in mace a bata wannan tibi da buta da tarbi. Ina yi tuna farkon mutum wa'azin ma guda kamar shekara 40 baya, mun je wani gari a nan kudancin Kano, suka ce da wada ce an zo wa'azi nan tun lokacin da har ma ya je ɗauko tarbinsa da tsaro ne ba shi musulunci. A shekara daga shekara 1963 zuwa 65 a lardin Bauchi da kewayenta ya musuluntar da mutum 12,000. A cikin shekara nawa kenan? 66 zuwa 65, cikin shekara 3 kenan. Iya lardin Bauchi kawai a cikin tarihin da aka faɗa, banda sauran gurare da shiga. Sauran ya yi aiki ƙwarai da gaske, amma da ya rasu ko aka yi shahada, gaskiya sarakuna ba su dora ba, alƙalai ba su dora ba, kuma mun so ce ba dora ba, illa ma rahimallah. Sai abu ya sake ta farfasha kuma koma baya, ya zama sai ta haka da kuma sai ta mata isa shi. To Allah ya sanya wato bayan Allah suka ce to wannan abu bai kamata a bashi ba. Aka fara tunanin samar da ƙungiyoyi, nan ne tunanin samar da wato mu'assasatul islamiyya ya taso a shekara ta 1997 bisa jagorancin wato babanmu Profesa Shehu Ahmad Said Galadanci, da shi da a lokacin nan akwai wato banda shi akwai wannan Sai Adamu wanda ke sarkin Gabara a lokacin nan, akwai su Habibu Gado da Masu, akwai su Profesa Agi. Haka dai a nan makarantar Abdullahi Bayero lokacin suna aiki a nan suka fara tana a kafa wannan ƙungiya ta wasa domin a yaɗa musulunci. Dama ita nasarar Islamu abin aƙida ta farko shine kira zuwa ga musulunci da kuma da kan musulmi, haka ƙa'idar take. In ka karanta tsarin makin tawo za ka gani kenan. To so a samu ƙungiya da za a samar dan zama ta ci gaba da wannan da'awa, domin muna tare da jahilci a cikin al'umma, ga kuma maguza suna kewaye da mu, ga kuma ƴan mishan suna ta zuwa suna farauta su. Wannan yasa aka fi wannan ƙungiya, alhamdulillah, kuma suka ci gaba da ayyuka. Kuma lokacin nan yi hutu aka zo irin wannan makarantu sai da irin sa'aniya a samu ɗalibai su riƙa fita suka riƙa wannan aiki din.
Kuma alhamdulillah za mu bayani a nan gaba, wato cikin hukumomi wanda za mu ga yadda suka samu ci gaba din. Amma dai wannan shine, kuma suna da wakilai a wurare kuma su harka wannan da'awa. Zan iya tuna Malam Ibrahim Kara a Gwarzo, akwai Malam Ibrahim Gude a yankin Yanoro, akwai Malam Habibu Ta'ala da sauran da sauran suke da'awa, suna kama rahoto, ana taimaka, ana shigar da mutane zuwa ga addinin musulunci. Mu'assa kuma wannan mimbarin ita kafa shi, to ta yi da'awa shigar da maguza musulunci a waje da kiristocin zuwa musulmi, to kuma abin ne a wayar da kan al'umma da tafi musulunci aka fara wannan lacca ta daga malamai a shekara ta 1970, bisa ga bayanin da shi babanmu Mala ya Tanko ya bayar cewa yana kyautata a wannan lokacin, yana ɗalibi a nan kuma yana zuwa, kuma ya san 70 ko ya fita. Saboda haka kenan wannan shekara aka fara wannan jawabi daga malamai, wanda ita mu'assa ita kafa shi. Wannan duka yana ɓangaren da'awa kenan guda biyu. Ta yi waccan shigowa sai kuma ta yi wannan ta ɗora musulmi akan tafarki. Dalilin wannan sa foundation, gaskiya an samu ƙungiyoyi da suka ɗora gaba da wannan wa'azi, amma ba zan kawo tarihinsu ba, amma zan ambata su bisa tarihi dan a san irin gudunmawar suka bayar. Yanzu zancen da nake muku a matsayina na sakataren game da ƙungiyoyin da'awa na jihar Kano, wanda suke mutum a gidan Sheikh Abdulwahab Abdullahi ma wani sauran jama'a, Allah ƙara masa lafiya. Akalla a rijista ta ina da ƙungiyoyi 75 wanda suke harkar da'awa ta maguza. A ƙungiyoyi na abin nan ba, a wannan suna da alaƙa da fita waje a kirawo maguza shiga musulunci, ko a karantar da su, ko a kira kiristoci. Wannan su nake magana akai. Akwai wasu wanda suke ba sa cin list ɗinmu saboda ba kowane suka wannan gamayya ɗin ba, amma dai wanda sun suna gamayya, suna zuwa mitin, muna mu'amala da su, sun kai 75. Ina da list da sunansu da adres ɗinsu suna da duka ƙungiyar da'awa. Amma farko farko wanda suka fara suka ɗora akan wannan, zan ambata mana guda tara wanda ƙungiyoyin da suka zo kuma a bayan suka zo. Ta farko na faɗa da Jama'atu Nasril Islam, an kafa ta hijira 1962. Baya ta sai ta Foundation, an kafa ta hijira 1967. Baya ta sai MSO, Muslim Student Organization, ita kuma an kafa ta shekara 1976. Sannan kuma sai Hudaybiya Foundation, an kafa ta 1980. Sai kuma Wa'azwal Irshad, ƙungiyar Wa'azwal Irshad wanda yake ita kuma an kafa ta shekara 1986. Zan iya faɗan suna kowane a cikinsu, amma saboda lokaci ba sai na faɗa ba. Sannan akwai kwamitin wa'azin maguza na Beirut, an kafa shi a 1992. Sai a Shifa ta wadda ke a Zuron, an kafa ta 1993. Sai kuma Muntadal Islami, su kuma sun zo shekarar 1996 a da 96. Sai kuma wato Hai'a, ita kuma 1996. Wannan tara na faɗa, ɗan adam tara ne bai ko ba saboda haka, amma duk sauran suna bayan wa'annan. Wasu ne farko farko, kuma su ne suka riƙa fita wa'azin maguza, kuma su ne suka haifu daga baya suka zo wannan guda wajen abin nan. Kuma muna da ƙungiyoyi da yawa a nan Kano. Na yi zama a kwamiti a kwamitin sakataren kwamishin addinai. Akalla muna da ƙungiyoyi na addini sun wajen 500. Ni ne tiyar kan kwamitin aka tantance su wasu dalilai da aka yi abin nan. Amma waɗannan su ne suke da alaƙa da da'awa ta fita waje ko ma wasu jihohi kiran kira zuwa ga musulunci. Shi sa ta kaita akan wayannan a matsayin misali. To wayannan kungiyoyi kenan, saboda kada cinye lokaci na, shi sa nake abu ne dan akwai abin da ya kamata mu bayani akai. Akwai hukumomi, wannan duka kungiyoyi na faɗa guda tara ɗin nan. To akwai hukumomi gaskiya su ma sun ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan da'awa da musulunci, musamman ina magana ne a Kano nan. Na farko, a gwamnan jihar Kano Sani Bello, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cin shugabanni a Kano a gwamna suka fara ba da gudunmawa ga wannan da'awa da ake magana. Domin lokacin da ya zama gwamna suna tare da su Profesa Emirate babanmu Galadanci, ya ce to wannan harka ta kuma kuke so mu ba ku gudunmawa? Ya ce to gaskiya muna an gana ba mu da ƙofar ciki kenan. Da kansa ya shiga mota, daga shi sai odarsa da kwagirinsa, ita wannan gurin da iyakar ya tsaya, ya ce daga nan zuwa can an ba ku kuyi ofis a wajen. Shi ne wannan ofis da ake samu da shawara. Wannan ofis Sani Bello ya ba da shi, yana gwamna da kansa ya taka da la'asar da kwaginsa wanda zai je ya taka, ya ce daga nan zuwa nan zuwa can, ku je ku gina nan ma da ku je a cikin haka addini.
Kun ga wannan ba kalma ne, kuma yanzu kan da muke muku mana a can ma inda yake tangarin su yana ba da gudunmawa irin wannan. Dan ƙungiyar mutuwa ta zauna da shi, kuma ya ba da abubuwa masu faɗi da yin zama an samu filaye da ake za a kiran masallaci da sauransu, yana da ayyuka taimakon addini. To a matsayin gwamnati a Kano, Sani Bello, gwamnan soja, shi ya fara ba wa ƙungiyoyin gudunmawa na wannan da'awa da ake ta hanyar ba da wannan ta fara filin daga shi nan an gina makaranta, ga masallaci, ga asibiti, ga duk shi ya ba da wannan filin. Bayan shi sai gwamna na biyu shine Abdullahi Wase. Shi da ya zo shi ma ya yi ƙoƙarin zai ba da gudunmawa, ya kafa kwamiti na mutum 20, 10 ma'aikatan gwamnati, 10 a waje malamai. Cikin na waje mai jagoranci ne marigayi Sheikh Ibrahim Umar Kabo. Cikin na gwamnati lokacin an yi amfani da Open Agency for Education, lokacin Malam Abdullahi Sani Tofa shi ne ke darakta a Islamurun a wajen, da Malam Ibrahim Muka Tofa da wasu mutane 10, su suka yi wannan ake wannan aikin. Aka kafa isa aka kafa ƙungiya Hay'atul Da'watul Islamiyya wa Da'awa, Hay'atul Da'wa, Da'watul Islam wa Islam Islamiyya, wato hay'a ta kira zuwa ga musulunci da kuma haɗin kan musulmi. Shi ya kafa ta kuma ya ba ta office a nan zuwa gidajen da aka rushe mu na Jambulo, a nan ba kuma aka ɗauki ma'aikaci wani Ahmad Usman, shi ne ma'aikaci da yake kula da wani ofishin. Wato kuma ake ware budget a gwamnati ake wannan. Kuma ya yi tsari an ɗaya mutum 54 wannan za su yi wannan harka su kira ma gwamnati ga musulunci. Ya yi alƙawarin insha Allah in yana gwamna sai an daina gwamnati a Kano. An tsara a kowane za a ba mota, a kowane za a ba babur, a kowane za a sayo kekuna. An yi tsari komai da komai, kuma ya sa an rubuta masa mai ake buƙata a wajen da'awar ɗin nan. Ana buƙatar taki, makaranta, duk an rubuta, amma Allah bai yi ba ya haɗa niyyar su. An yi a ƙarƙashin ofishin guda Abdullahi sakataren gwamnati, duk suke a wajen sun san an yi wannan, kun ga shi ma ba da gudunmawa. Bayan da ya tafi sai a gwamna Rabi'u Kwankwaso ya zo. Da ya zo bayan an yi al'amuran shari'a, ya yi kwamitoci guda 5. A cikin kwamitocin nan akwai na da'awa ƙarƙashin Sheikh Muhammad bin Usman, wanda su ma suna fita wannan harka ta da'awa. Ya yi wannan kuma taimaka da akan harkar da'awa wanda sauran abubuwa. Bayan ya tafi sai Malam Ibrahim Shekarau shi ya zo ya zama gwamna. Da ya zo ya gyara al'amura, aka kafa hukumar shari'a. A hukumar shari'a aka yi darakta guda mai kula da wannan harka ta da'awa. Kuma aka sa ƙungiyoyin da'awa suka haɗa kan lokacin sun ɗan ƙara yawa. Aka ba su gudunmawa aƙalla ƙungiya ta kai 54, tsakanin wacce aka ba mota da wacce aka ba kayan aiki, janareto ne, projector ne, wane, akalla a mota ta kai wajen 40 da wani ƙarƙashin gaba da haya su ne yake darakta a wannan lokacin. Kuma wanda yake kula da wannan ofishin akwai Malam Badawas, akwai Malam Ibrahim Tofa, duk an yi wannan. Kuma har yanzu in ka shiga gari, in ka ga mota mai fita da'awa 80 cikin 100 ta Malam Ibrahim Shekarau ce. Har yanzu da nake ma magana ina suna nan, wasu na gurgura da su kuna ina samun ladansa. To ya ba da wannan gudunma a matsayin sa na gwamna, kuma wannan ofis ya an yi abubuwa da yawa, har gidaje aka mallaka guda uku, dan in an sa wasu mutunta ba ta koma an je su a wajen, kuma ake fata ake abubuwa ne wannan. To duka wannan taimaka ne ga wannan fannin da'awa. Sannan bayan Malam Ibrahim Shekarau ya tafi, to Kwankwaso ya dawo, dawo dawo ya dawo. Da ya dawo gaskiya wato ya dora, amma abin da yi sai ya ce tun da shari'a commission tana nan kuma akwai ofishin da aure na nan, sai ya ce to a haɗe shi da Ganduje Foundation su yi aiki tare. Sai aka haɗe suke aiki tare na da'awa. Shi na shari'a commission ina ƙarƙashin Malam Aula Khalid, Allah ya tsin da yarsu, shi ke kula da shugabancin na shari'a commission. Shi kuma Dr. Muhammad Abu Harun Ibn Sina shi kula da Ganduje Foundation, amma tare suke aiki. Kuma na labarin yadda ake kawo maguza ake musar zuwa gidan ɗaruruwa, duk wanda mun sai a rediyo. To wannan kwamitin shine asali da gwamnati ya kawo ake to a haɗa shi da na shari'a commission da na Ganduje Foundation su haɗu su je su yi aikin tare. Haka aka da tafi haka da Kwankwaso da Ganduje ya zo ma ba a canza tsarin ba, har ya tafi haka ake yi. Bayan nan da Ganduje ya tafi, Abba gida gida, Abba Kabir Yusuf ya zo. To shi abin da aka yi shine ta ƙarƙashin darakta mai kula da ayyuka na musamman, an gayyato ƙungiyoyi na da'awa ranar 16 ga watan 5 2024 a gidan gwamnati, akalla ƙungiya wajen 112.
An zauna da su, ina ciki, ana yi jawabi a wajen cewar ana so ya za a taimaka a wannan da'awa da ake ta shigo da wani musulunci zuwa musulunci da kuma gyara al'amura a karkara. Haka bayanai irin na gwamnati da abubuwa aka to za a ga za a yi musu bita a yi waye, duka an yi wannan tsarin. Daga baya, bayan kamar wata 4, an yi kwamiti na tantance ƙungiyoyi a wajen kwamishinan addinai da haɗin gwiwa da Hizba, kuma ni ne jagoran kan wannan kwamiti, mu huɗu ko mu shida, malamin tala yana ciki, muka tantance. Yanzu duk da yana nan mun gama tantancewa, kuma na jira mu ji me gwamnati za ta yi akai. Wannan shine na aka tsaya. Bayan nan akwai shi ba gwamnati ba ne, amma shi ko gwamnati ne. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, ya sa wata gaskiya ba Allah nan ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ko mutum ne mai son addini, mai kishin addini. Cibiyar mu ta dan da muka kaddamar, shi ne wanda ya ba da gudunmawa mai tsoka, kuma shi ya sa rashin a kansa. Don mun ce za mu yi gurin ne don mu tara nan duk ba da yake nan ɓangaren ina ne gani, ina ne kibiya, ina ne duk a yi santa a nan a tare har karanta mutane. Ya ji daɗin wannan shi da kansa ya rubuta takarda ta neman taimakon a gina wani cibiya. Ya zo ya ba da kuɗi irin na wannan lokaci a watan 4 2003, ya ba da 500,000 cash a hannu, ya ce wannan gudunmawar sai kuma ce insha Allah ya kuma sai an gina wannan guri. Ya yi magana da wani bawan Allah ya ce ya zo ya gina wannan guri, to sai aka yi rashin sa'a lokacin ma har da banki ta kare ta bai da kuɗi. Ya ce ba don haka ba insha Allah da ya gina wannan guri. To ya yi wannan kuma yana ɗaukar nauyin mutane ma da na ciki, ana tura su kudu. Ɗauki nauyinsu, ya ba da mutum kusan da guda a do wato sarki wani wannan ɗin Garko, wakilin Garko shi ne wakilin sa Wazar Rasha, duk inda za a je da shi ake zuwa, wakilin mai taɓa sun fito haka da'awa. Kuma dab da zai rasu ya kirawo ƙungiyoyin da'awa ƙarƙashin Alhaji Ado Muhammad na Freedom. To ya za a yi a ga an kawo ƙarshen harkar maguzanci a Kano, a je a kawo masa rahoto. Kuma an rubuta rahoto shafi 101, an je an zauna da shi. Rahoton an rubuta shi a ranar wato 24 ga watan 4 2014, shi kuma ya rasu 16 ga watan 2014. Saboda haka an rubuta rahoton, an zauna da shi, ya ce to Allah ya ɗauki mata da kansa zai fita, ko dai ya je can ko ga duk abin da muka tsara shi zai yi. To bai fi sati 2 zuwa 3 ba Allah ya masa rasuwa, amma ya ɗauri aniya insha Allah nan gaba a ce ga wani maguda Kano babu shi. A rubuta wannan rahoto kamar da faɗa 24 ga watan 4 2014, shi kuma ya rasu 16 ga watan 5 2014. Wannan shine abin da yake ya faru. Saboda haka muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, kuma niyyarsa da yi Allah ya cika masa. Kuma gaskiya waɗanda suka biyo bayansa mun je mun zauna da su, labarin ayan shi ba akan cikin nasu yi ba. Za a ma baki ya ne saboda ya da sauƙi ai shi ne. To jama'a, a wannan shi ne magabatan abin da suka yi. Wa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbaha bi rijali fala, ko ba haka ba? Mu kwatanta mun ga abin da bayan Allah suke. Wannan na rero ne a taƙaice a taƙaice kawo mana dan mu ga hasken abin da aka yi ko kuma ga menene abin da ya kamata mu dora. To gaskiya ita harkar da'awa, na faɗa a farko na ce kulluna du'a, dukkanin masu da'awa ne, amma da sharaɗin kowa gwargwadon ilimin sa da addini zai da'awa, kuma kowa yadda yake da addini zai da'awa. Akwai ayoyi, akwai aya guda ɗaya da hadisi guda ɗaya, idan muka riƙe su muka yi aiki da su to sun isa da'awa. Idan muka riƙe su muka yi aiki da su to shikenan mu yi tarwa na muna zaka ba washe musulunci kawai zaga ko ina ana farkowa. Dan da haka da musuluncin ya taru da irin wannan abin da zan faɗa a wannan ayoyin. Aya ta farko ita ce wannan ayar da ake karanta mana kullum a masallacin Juma'a a ƙarshen huɗuba. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wannan aya wato ba banza ba in ji ba washe. Umar ɗan Abdul ce wannan ayar zama ce darasin ƙarshe a huɗubar Juma'a. To ta ƙunshi komai, sai ajin wa ayatul Qur'an ta tara komai kake buƙata ta bi addini akwai ta ce. Da za mu riki wannan ayar mu yi aiki da ita, wallahi musulunci ba za mu ce za mu kora ba, Sai dai mai tare da za mu tilba mutane. In dai kai a matsayin ka na musulmi za ka rayu, rayuwa ka zama akwai adalci, ma'ana babu zalunci. Duk wanda zai kai mu'amala da shi, kai mu'amala cikin adalci, da bai cewa ya yi mu'amala da mutum sahihi, to zai da kai, zai aminta da kai. Na ɗaya kenan, adalci. Domin adalci ne jagoran zaman lafiya cikin al'umma. Law an safa nasu lassa za alƙali, da mutane su yi kansu adalci, da alƙali ya huta, kowa zai zauna lafiya. La darar wa la dirara. Amma zaluncin da yake a junanmu, wannan ba zai sa wasu su a wani addinin su shigo addinin ba zai yi ba. Amma in mun yi adalci a cikin rayuwa, wallahi ba sai ma ka ce a cikin musuluncin ba. Za a zo a shiga, kuma za a ba musuluncin gudunmawa da wannan ɗabi'a na salma ya kira zuwa ga musulunci. Na biyu shine kyautatawa, kyautatawa al-ihsan. Al-ihsan, kyautatawa shine wato idan mutum ya maka alheri, kai masa alherin da ƙari, shine kyautatawa. Kyautatawa, mutum mu'amala da zai cewa mu'amala da mutum sahihi wanda yake bai san ya kyautata masa ya taimake shi. Rashin kyautawa ɗin nan da ba mu yi, muke ƙursta rayuwar mu ta zama a bushe, to gaskiya musulunci ba zai yaɗa da haka nan ba. Sannan kuma wato kula da haƙƙin ƴan uwa. Lacca ta taɓa tana alaƙa da wa'annan abubuwa ɗin. Kiyaye al'amuran zamantakewa. Ƴan uwanka ƴan uwanka ne, suna da haƙƙi abin da Allah ya hore maka, ilimi ne, komai Allah ya hore maka, to suna da haƙƙi ka taimake su akai. Wannan uku ɗin nan abubuwa ne suka shafi mu'amala kyauta, sai kuma abubuwa da suka shafi na sako. Sai ya ce yana hana alfasha, shi ne alfasha. Duk abin da yake da alaƙa da zina, muna gani gasar ta cika al'umma. Ga su nan ko ina ka je, social media ne. Saboda haka duk abin da yake alfasha ne, to a guje shi. To za ka zama sahihi, za a yi kyamu, ba za a yi kyamu ka ba. Sannan abin da yake munkari, munkari, abin da ce wani me yasa kai haka? Ai ba girman ka ba ne wannan. To ka guji wannan abu. Sannan kuma zalunci, albagai, zalunci, ƙetare iyaka, ta'addanci, zarmewa, zari, handama da babakere a cikin sha'anin rayuwa, wannan ba aikin musulmi ba ne. In kana wannan ba zai kyamace ka. Wannan halayen su ne waɗanda wanda ba musulmi suke yi ake sha'awar su. Zai ga zai ce ai gwanda ma kai mu'amala da arni. Musamman fannin sana'a, sai ka ce musulmin da ka yarda da shi, shi zai zalunce ka, ni ma ba daidai ba, kai magana ya faɗa maka Allah. Madadin musulunci ne wannan. Wanda waye zai sha'awar musulunci shigo da haka nan? Sannan banda wannan ayar sai hadisi wanda da alaƙa da ita, wanda in muka riƙe su muka aikata su, to mun gama da'a. Shine hadisi Imam Tirmidhi rawaito, kuma daga baya da hadisi ne mai kyau. Ya ji Professor Malamu Malam Muhammad Wakil Muhammad ya yi bayanin sa a cikin gudu a cikin wato da bayani a nan ya bai ga malamai, shine cewar ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. In dai kana musulmi karke wannan, to ka gama da. Duk inda kake, ka kiyaye Allah, ka yi tsoron Allah, ka ɗauka Allah yana kallon ka, yana ganin ka, kuma mala'iku za rubuta abin da kai, wa inna alaikum lahafizul kiraman katibin. A ɓoye kake ko abin da kake, ka ɗauka cewa wannan abin da kake Allah yana tsin kayan ka, ka samu ikhlasi ne. Ina ta haisu ma kwanta, duk inda ka samu kanka, ko a garin arna ko a garin musulmi, dan wasu suna garin musulmi sai su yi musulunci tsaf, amma sun shiga garin arna sai su lalace kuma. Sai su biya rima su sha kiɗa, har da duka ma lokacin banda kiɗa. Allah ya kiyaye. Sannan kuma ka yi mutane mu'amala da kyakkyawan hali. Sannan in an ba mummuna, kamar yadda mai kyau. Imam Hassan al-Banna yana cewa da almajiransa da cewa kunu lin nasu ka shajar yarmuna bil hajar fa yarmihim bi samar. Ku zama ga mutane kamar bishiyar mangoro, a ɗauki dutse a jefa sai ta ba da mai zaƙi. Ka zama haka na bawan Allah, za ka yi mamaki, kowa zai sha'awar mu'amala da kai. Shi ne in an bauna ma kai ma kai, amma kada kake ai ni wallahi ban da abu, dole mun kankara sai masa ne tace ai na ka riga ka buga, ka faul, ka buga malam. Yi wanda ya ma kankara kai masa na rake ba ma ka kada ba. Shi ke da sai ku zauna lafiya. Eh, Sai fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Haka Allah ya ce idan mutum ya muna nama ka kyautata masa, to sai ya riƙa jin kunyar ka kuma. Sai ya zama shi ne masoyinka da in baka nan zai kare mutuncinka. Akwai kasas da yawa ba da buƙatar ba lokacin kawo su tunda ba kansu muke ba. Zai cewa mutum aka wanda aka muna nawa ya kyautata kuma abu ya zama alkhairi. Suna nan da yawa, malamai suna faɗa masu. Da haka wannan aya bayan Allah da wannan hadisi, idan muka dora a kansu a matsayin mu na musulmi, to za mu zama du'a. Domin musulunci ne zo ƙasar nan, ai ba yaƙi aka zo aka yi ba. ‘Yan kasuwa ne suka zo da kasuwancinsu, sun saya da gaskiya, sun sayar da gaskiya, ba algush, ba odoro, ba almundahana. Aka gane wannan wani irin addini sai kuma ya musulunta. ‘Yan kasuwa su ne suke yawo suka yaɗa musulunci ta hanyar kasuwancinsu da mu'amalarsu. To kai ma da za ka zama haka, to shi kenan. Shi sanya jawabi na bara ce cewa mu a nan ƙasar za mu ga cewar ta'adinmu da mu'amalarmu ita sa ake sha, musamman garin Kano. Har yanzu a Nigeria in ka kewaya ka kewayo, ba garin da yake da aminci mutum yake samun natsuwa kamar Kano. Wallahi ba ko ba ne, addini ne, addini ne. Kuma da yawa suna shiga musulunci ta hanyar darba mu'amala. Mutumin da halaye ina shi babu kisa sanan cewa yana harkar sayan auduga da kwara da suke zuwa daga kudu, ya je a jihar Katsina ya mu'amala da wani zira masa kuɗi da gangan, kuma su tafi sai baɗi. Da ya dawo sai je sai ce ba Allah lissafin na bara ga kuɗin kaban kaza kayan lissafi. Ita ya ce ai kuɗin ka ne. Ya ta mamaki ce to me yasa baka batar ba? Ai na manta ne, ban sani ba. Ita ai mu addinin mu ya hana mu wannan. Saboda ka ajiye ka dawo ba kayan ga kayan ka. Ya sake zuwa wani yankin, ya sake wani haka, ya sake zuwa wani yankin, ko ce addinin mu ya hana. Ce to wannan addinin ashhadu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mu'amala kenan. Amma tsakaninka da Allah an yi mu'amala, kai kana musulmi kana sallah, ko ma kana da kai sun kai dan Ahlus sunna ko sufi ne. Dan ka ce Ahlus sunna ko sufi ne kai, ma'ana kai tsarkake na cikin al'umma kenan, kai daban kake. Tunda akwai musulmi ga magana ko kace ai Ahlus sunna ko ai sufi ne, ma'ana kana da wani tsarki na musamman kenan na addini. Ko sai mu'amala da take cuta. Daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. A kudu nan akwai wani sarkin da aka je masa wa'azi, sai ce wai me yasa Hausa suka lalace ne? Ce sanda babansa yake sarki, idan an ce ga Bahaushe na musulmi, ce Bahaushe su a su ya yi cuta ko ya dace a ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wannan mutanen masu addini ba sa cuta, ba sa kaza, ba sa sai ya yi wani abin da ba ita iyaye ba sa yadda. Amma yanzu ba haka ba ne, an ba sun lalace, ya kuka zama haka. To da Allah wannan sai ka ɗauka wani kuma zai shiga musulunci? Ai bai shiga musulunci ba, sai in ya gane musulunci amma ba ta hanyar ka ba. Amma dai ta mu'amala ka ba zai shiga cikin musulunci. To da haka ku bayan Allah, ina so jawo hankalin mu. Mu zama du'a ta hanyar halayyar mu da mu'amalar mu. Duk sana'a da kake yi, muna ganin yadda ƴan mushar ai ba da wani suke jan mutane ba, da mu'amala ne, da insaniya, da insaniya. Ko wayannan da kuke gani masu bakajen gada suke yawo a gari, a unguwanni ba su da masallaci, amma ana bin su so da insaniya da mu'amala. Kai ka ce kana ji da gaskiya kuma ka zo baka kana zalunci, kana cuta. Ka je kasuwa mai kake su kake kai a musu. Saboda haka kowannen mu yayi musulunci a cikin mu'amalarsa, zai ga a shigo musulunci. Dan kasuwa ne kai, to ka kyautata mu'amala a cikin kasuwancinka, za ka ga ta mamaki. A'a, sana'a kake yi, sana'a ka zama ingantacciya. Inna Allah yuhibbu ahadakum idza amila amalan ay yutqinahu. Allah yana son ɗayan ku in zai aiki, aiki ya kyau, sai a kaunace shi ta hanyar aikinsa kuma sha'awar addininsa. Haka ake yi. Amma kana sana'a ba daidai ba, sai da dai kai amma ka cinye yadin mutane, ka sayar ma ka siyo wani wanda bai kai wancan kwari ba, abubuwa ko ba oda kake yi, ka je ka ce abin za a yi bandir bandir 10, kai a rage quality a ƙara quantity, ka zo ka samu kuɗi. Wani irin rayuwa ce wannan? A rage quality a ƙara quantity, za ka zo kai kuɗi kan wani ƙaruna. Ba daidai ba ne kana musulmi. A ma'aikacin gwamnati ne kai, Ba ka tsara mu'amala ta aiki. Ya za ka yi? Wani irin musulunci ne wannan? Babu amana. An baka duke mutane ka wawure, ka yi mu'amala yadda kake so a ranka. Wani addini ne wannan? Wa zai sha'awarsa? Haka in kai shugaba ne, zuwa magani. Da shugabannin musulmi su ake sha'awa, ana Allah Allah ba su jagoranci shugabanci, so da an san akwai amana, akwai kulawa. Amma yanzu ba dukkan wajja ce ko daga wata kuma ya riƙe ya zama ja. Allah ya kiyaye, illa man rahim Allah. To wajibi ne a kiyaye wannan. Saboda haka abin da ke so ce mana, wato gudunmuwar za ka ba wa da'awa shine cewar kai a matsayinka na musulmi ka gyara tarbiyyar kanka, iyalinka, cikin mu'amala ka da gobe. To wannan kadai ya isa da'awa. Tunda na faɗa ce musulunci ya zo ƙasar da hanyar 'yan kasuwa, da zuwa suke suna zalunci da ba a da musulunci ba, amma zuwa suke suka yi amana, suka yadda ya kamata, da aka addinin aka karɓe shi hannu biyu ko muka rayu shi. Kuma wannan gari da mu na Kano kuma ne faɗa, wallahi da yake da a nan garin mu da muka taso muka almajiranci a nan garin Kano, mun ga yadda ake mu'amala, ake amana, ake son alkhairi, ba a son cuta. Amma yanzu fa ka je yan kasuwa baka gani, wanda za a ɗauka an kai ba wani ciki ba ne ba kenan kai kasuwa ba ka iya kasuwanci ba. Haka idan aikin gwamnati ne kai baka an baka yi cuta ba, kai ba ka san arziki ba, an dora gurin zaka sha zaka an dora guri mai meko ka fito kan da kai ko wani abu kamar haka, ba daidai ba ne. Idan mun yi wannan jama'a, gudunmuwar kenan za mu ba musulmi. Wa'ancan ma zuwa da muka bata, wallahi da haka suke da musulunci bai kaka sun yi tsantseni, sun yi abin da ya kamata su yi. To kan da fata inda na san akwai masu mudakala, na bar kwanan ne a fili na bar wannan nukul ta kashe dan malamanmu zo su kara kai. Na fata kan wani abu da na faɗa, idan na yi dace to dace daga Allah, idan kuma wato an samu kuskure to daga shaitan ne. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya fi mana. Daga nan na rage lokacin domin ba su mala haya in na sun su tsohuwar zuma ne, ga profesa ga shi kan da yake dan kowa zai samu dan abu ya shiga cikin abin da ke al'umma za su amfana da shi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وارنا بذلك وذلك مسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.